أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. Gajimare TV, gidan al'umma, gidan asrarai, gidan yaɗa ayyuka mujarrabai masu kyau domin taimakon al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan tasha mai albarka a har kullum tana wurin kawo muku abubuwa da lagunguna masu albarka, masu amfani, ta yadda da zarar mutum ya amfani da wannan abubuwan, to zai yi wa Allah godiya kuma zai yi mana addu'a. Wannan channel mai albarka a yau abin da ta cicciɓo muku, wato shahararren sirri ne na mallaka. Na mallakan mutum ko mace ko namiji. Da haka ala ayyi halin malamai suna ta bayani ga sirrukan mallaka, wato sahihancin su da ingancin su. Sahihancin mallaka, in wanda zaka mallaka ɗin ɗanka ne, matarka ce, to zaka iya mallaka ta domin wato yi maka biyayya kamar yadda addini ya buƙata. In haka ma misali abin da ya shafi 'ya'yanka. Amma ka mallaki mutum ka zalunce shi, ko kuma ya ringa yi maka wahala, ko kuma ka ringa karɓar abu a hannunsa ba tare da haƙƙi ba, tare da abin nan ba, don ka more shi a rayuwa, to wannan bai dace ba. Ko ka ringa juya shi kana yadda ka so da shi, alhali iya da ƴanci, iya da planning da abubuwa na rayuwa duka karɓe masa, ya zamanto kana mulkinsa. To nan bai dace ba. Da haka mutum lallai ne wani yana yayi aikin da zai zamanto shi da ubangijinsa babu lamu ba zargi, ta yadda an yi haɗu da ubangijinsa zai samu ya tsira kuma zai kuɓuta daga dukkanin abin da ya aikata. Domin Allah subhanahu wataala yana kallon mu da kuma ayyukan da muke aikatawa. Da haka mutum dai tsoron Allah cikin dukkan ayyukan da mutum zai yi, to in Allah ya yarda a cikin kowane irin abu kuma zai samu mafita. Domin Allah subhanahu wataala mutum bai taɓa dawowa ga Allah ba kuma Allah bai bashi mafita ba. Wannan shine. Da haka kan cika ku da surutu. Wannan sirrin dai gashi nan kamar yadda ake yin sa. Yau sirrin mallaka ne mai inganci. Yau ga matar mutum ko kuma ita macen da mallaki mijinta ko makamancin haka. Da haka za a rubuta wannan ayoyi masu albarka tare da wannan hatimi. Yauwa, tare da wannan hatimi mai albarka. Sai a sa sunan shi wanda ake so ko kuma ita wadda ake so. Sai a samu azabatul hubbi sai a zuba. Yauwa, to haka ake yi, za a sha kwana 4 ko kwana 7. Yauwa, in Allah ya yarda duk wanda ya yi wannan to zai samu cikakkiyar mallaka, zai samu inganci, zai kuma shiga ran wanda aka yi masa ko kuma wanda yi masa. Zai shiga ransa, zai samu natija a cikin buƙatar da ya yi. Insha Allah zai samu biyan buƙata kuma zai mana godiya, zai mana addu'a. Da haka wannan shi ne sirrin kamar yadda muka faɗo shi, wanda kuma bai fahimta ko bai gane ba, ya iya ɗaliban mu ta 0h1 05 87 82 36 domin samun ƙarin bayani a wato game da wannan sirri ko kuma wannan bidiyon mai albarka. Da haka muna godiya ga Allah, muna sallama da sallati a bisa shugaba tare da alaye da sahabbai da suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamanin sahabi ila yawmil qiyamati. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.